1964 ita ce shekarar da Sheikh Inyas ya shafa kan Malam Aminu Kano domin samun nasara a zaɓe. A shekarar ne kuma rikicin ƙidaya ya haddasa rushewar ƙawancen jam'iyyun da ke mulkin Najeriya. Haka kuma a shekarar ne aka yi zaɓen majalisar tarayya na farko kuma na ƙarshe a jamhuriya ta ɗaya. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1964. A cikin watan Janairu 1964 aka buɗe kamfanin giya na farko a jihar Arewa. Wannan kamfani da aka buɗe a Kaduna mallakar Nigerian Breweries ne, wanda aka kafa shi a Lagos cikin shekarar 1946. Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya yi maraba da wannan kamfani saboda bunƙasa tattalin arziki. Amma saboda kasancewarsa musulmi, sai ya wakilta ministan kasuwanci da masana'antu Mr. Michael Audu Buba ya wakilce shi a duk lamarin da ya shafi kamfanin. Wannan masana'antar giya da aka kashe fam 1,300,000 wurin kafawa, babu kamar ta a faɗin Najeriya, kuma ta ɗauki 'yan Arewa 300 aiki, ciki har da waɗanda aka tura su Turai domin samun horo yadda za su riƙe manyan muƙamai a kamfanin. Daga batun safarar barasa sai kuma na ilimi. A cikin watan Janairu 1964, Kwalejin Abdullahi Bayero da ke Kano ta ɗauki rukunin farko na ɗalibai masu neman digirin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wannan kwaleji, wacce aka buɗe ta a 1960 da sunan Ahmadu Bello, an sauya mata suna ne bayan da aka kafa Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a 1962. Kwalejin, wacce a yanzu ta zama Jami'ar Bayero da ke Kano, ta fara ne da ɗalibai 11, cikinsu har da Muhammadu Sani Zahraddeen da Ɗandatti Abdulkadir. Waɗannan ɗalibai su ne suka yi nasara a jarrabawar GCE A-Level tun a watan Disambar 1962, har suka samu guraben karatu a Cairo da London. Sai dai gwamnatin jihar Arewa ta hana su tafiya, ta sa su jira har kwalejin ta fara karatun digiri. Domin kwantar da hankalinsu, sai gwamnatin ta ci gaba da ba su alawus ɗin fam 12 duk wata har zuwa lokacin da suka fara ɗaukar darasi a ranar 1 ga watan Fabrairu 1964. A lokacin ne kwalejin ta tashi daga harabar makarantar SAS zuwa sabon matsuguninta na wucin gadi da ke tsohon otal ɗin tashar jiragen sama ta Kano, wanda a yanzu ya zama asibitin sojoji. Daga batun ilimi sai na siyasa. A cikin watan Janairu 1964, jam'iyyar Kano People's Party (KPP) ta shiga ƙawancen siyasa da babbar jam'iyyar adawa ta Arewacin Najeriya, wato NEPU. An samu wannan haɗin gwiwa saboda NEPU na ganin an tilasta Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi murabus ne saboda saɓanin da ya shiga tsakaninsa da Firimiya Ahmadu Bello, ba wai saboda laifuffukan da aka ce ya aikata ba. Wannan ra'ayi ya sa NEPU take wa Sarki Sanusi kallon wanda aka zalunta tare da nuna tausayinta gare shi. Bayan ƙulla ƙawancen ne kuma NEPU ta sauya wa KPP suna zuwa Kano State Movement, wato ƙungiyar fafutukar neman a fitar da jihar Kano daga cikin jihar Arewa. Daga batun haɗakar jam'iyyu sai kuma na zaɓe. A ranar 3 ga watan Fabrairu 1964 aka gudanar da zaɓen farko na Majalisar Dokokin Jihar Yamma ta Tsakiya. A wannan zaɓen an fafata tsakanin jam'iyyar NCNC, wadda ta yi ƙawance da AG, da kuma sabuwar jam'iyyar Midwest Democratic Front, wadda NPC ke mara baya. A wannan zaɓen dai ƙabilanci ya taka muhimmiyar rawa, yayin da NCNC ta ce zaɓen MDF daidai yake da bawa 'yan Arewa dama su mamaye siyasar sabuwar jihar. Ita kuma MDF ta ce Igbo na neman mamaye siyasar sabuwar jihar, bayan da NCNC ta kori 'yan ƙabilar Urhobo daga jam'iyyar. Wannan ya mayar da sabuwar jihar wani dandalin fafatawar siyasa tsakanin NPC da NCNC, duk da ƙawancen da ke tsakaninsu a matakin tarayya. Bayan kammala zaɓen, NCNC ta lashe kujeru 53 daga cikin 64, yayin da MDF ta samu kujeru 11. Wannan ya ba NCNC damar kafa gwamnati a matakin jiha, yayin da MDF ta zama jam'iyyar adawa. Daga batun siyasa sai kuma na tarzoma. A ranar 12 ga watan Fabrairu 1964, mummunar tarzoma ta ɓarke a gundumar Tiv da ke lardin Benue. Wannan tarzoma ta haddasa asarar rayuka fiye da 300 a bisa ƙididdiga ta hukuma. Asalin rikicin dai, mutanen yankin ne waɗanda mafi yawansu magoya bayan jam'iyyar adawa ta UMBC ne, suka ce tura ta kai bango game da zaluncin da jam'iyyar NPC mai mulki ke yi musu. Tun bayan boren da suka yi a 1960, gwamnatin jihar Arewa ta ƙaƙaba musu biyan diyyar asarar da rikicin ya haifar. Ana cikin wannan halin ne wasu mutane a ƙauyen Mbalagh suka kashe mai garinsu da makusantansa guda uku, magoya bayansa kuma suka nemi ɗaukan fansa. Daga nan rikici ya ɓarke tsakanin magoya bayan NPC da UMBC a faɗin ƙasar Tiv. Sai dai saboda gudun sake ɗora musu nauyin biyan dukiyar da aka yi asara, sai suka fi mai da hankali wurin kashe abokan gabarsu ko kuma illata su. Wannan tarzomar dai ta zama gobarar daji a yankin, domin babu wasu shugabannin da suke ba da jagorancin. Kawai dama ce ta samu ga 'yan ƙabilar Tibi, wanda galibinsu masu ƙaramin ƙarfi ne da matasa marasa aikin yi da tsofaffin sojoji, inda suka yi ta kai hari kan masu karɓar haraji da ma'aikatan kotu. Da fari gwamnati ta tura 'yan sanda, amma masu boren suka kashe na kashewa, suka kori na kora. Don haka aka tura rundunar sojin Najeriya domin kawo ƙarshen rikicin ko ta halin ƙaƙa. Zuwa lokacin da tarzoma ta lafa, an halaka fiye da mutane 300, ciki har da 'yan sanda 11, a cewar gwamnati. Amma mutanen yankin sun ƙiyasta cewa rikicin ya tafi da rayukan mutane 2,000 zuwa 4,000. An kuma kama aƙalla mutane 100 da aka tuhuma suna da hannu a cikin wannan al'amari domin gurfanar da su gaban kotu. Daga rikicin yankin Tiv sai na ƙidaya. A ranar 24 ga Fabrairu 1964, gwamnatin tarayya ta sanar da sakamakon ƙidayar al'umma da aka gudanar a shekarar 1963. Sakamakon ya nuna adadin 'yan Najeriya ya kai miliyan 55,600,000, abin da ya zarta adadin da aka yi zulaƙe a 1962. Wannan alƙaluma dai sun nuna adadin al'ummar ƙasar nan ya ƙaru da kaso 83 cikin 100 a cikin shekaru 10 kacal. Sakamakon ya bar wa jihar Gabas adadinta na ƙidayar farko, wato miliyan 12,400,000, yayin da na jihar Yamma ya ninka zuwa miliyan 10,300,000. Ita kuma jihar Yamma ta Tsakiya ta samu ƙarin kaso 67 cikin 100, ta koma jimillar mutane miliyan 2,500,000. Jihar Arewa kuma ta tashi da mutane miliyan 29,800,000, wato ƙarin kaso 77 cikin 100 daga 1952. Wannan ya bai wa Arewa damar ci gaba da samun rinjayen kujeru a majalisar wakilai. Waɗannan alƙaluma, waɗanda hankali ba zai iya ɗauka ba, sun haddasa mummunan rikicin siyasa a faɗin ƙasa. Firimiyan jihar Gabas, Dr. Michael Okpara ne ya fara watsi da sakamakon a taron manema labarai da ya kira ranar 28 ga watan Fabrairu. Dr. Okpara ya ce an fitar da sakamakon ƙidayar ne ba tare da tuntuɓar firimiyoyin jihohi ba, kuma gwamnatin jihar Gabas ba za ta yarda a yi amfani da shi wajen shirya zaɓen majalisar tarayya mai zuwa ba. Amma gwamnatin jihar Arewa ƙarƙashin Sir Ahmadu Bello ta ce ta amince da sakamakon ƙidayar. A jihar Yamma kuwa, Firimiya Chief Akintola ya goyi bayan Sardauna, yayin da Firimiyan jihar Yamma ta Tsakiya Dennis Osadebay ya goyi bayan Dr. Okpara. A ranar 2 ga watan Maris 1964, shugabannin jam'iyyun NCNC da na NPC suka kira tarukan gaggawa daban-daban. A Enugu, Dr. Okpara, Dr. Osadebay da Chief Fani Kayode suka tattauna yadda za a soke ƙidayar, yayin da a Kaduna Sardauna da sauran manyan NPC suka ce a kan wannan ƙidayar za su iya rusa ƙawancen siyasar da ke tsakaninsu da NCNC. Daga nan sai kallo ya koma jihar Yamma, inda 'yan jam'iyyar NCNC da ke cikin majalisar dokoki suka yi watsi da sakamakon ƙidayar, har suka ce Chief Akintola bai shawarce su ba lokacin da ya bayyana goyon bayansa. Amma Firimiya Akintola ya musanta wannan batu, inda ya ce da su aka yi komai, amma sun sauya magana ne sakamakon umarnin da suka samu daga Enugu. Jam'iyyar NCNC ta nemi ministocinta na jihar su ajiye muƙamansu, amma sai suka ce hakan ba zai sa a sake ƙidaya ba. Kuma ma don me NCNC bata umarci ministocinta na tarayya su sauka ba sai su na jiha? Daga badakalar ƙidaya sai kuma batun sarauta. A ranar 27 ga watan Fabrairu 1964 aka yi bikin baiwa Sarkin Kano Ado Bayero sandar girma. Alhaji Ado Bayero ya gaji Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, wanda ya mulkin Kano na tsawon watanni 6 kafin ya rasu. An haifi Ado Bayero a shekarar 1930, kuma ya yi karatu a makarantar elementary ta gidan sarki. Daga nan ya wuce makarantar middle ta Kano. Ya yi aiki a Bank of British West Africa BBWA na ɗan lokaci a matsayin akawu, kafin daga bisani ya koma aiki a ofishin sarkin shanu a matsayin mai kula da harkokin cikin birni. Haka kuma ya halarci makarantar koyon dabarun mulki ta Zaria daga shekarar 1952 zuwa 1953, inda ya samu takardar shaidar gudanar da mulki. Sannan a 1956 ya tsaya takarar zaɓen birnin Kano, da ya kayar da Malam Aminu Kano, ya zama mamba a majalisar dokoki ta jihar Arewa a cikin shekarar 1956 zuwa 1957. Daga bisani ya ajiye muƙaminsa lokacin da ya zama shugaban 'yan dokar Kano. Daga nan ya samu horo na musamman akan aikin 'yan sanda a Burtaniya a shekarar 1961. Sannan a ƙarshen 1962 aka naɗa shi jakadan Najeriya a Senegal. Yana kan wannan muƙamin ne ya tafi ƙasar Switzerland samun horo kan harshen Faransanci. Daga can aka dawo da shi gida, aka naɗa shi sarkin Kano. Daga batun sarauta sai kuma na addini. A ranar 9 ga watan Maris 1964 aka gudanar da babban taron shekara na ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam na farko a ɗakin taro na Lugard Hall da ke Kaduna. Taron dai ya gudana ƙarƙashin jagorancin Wazirin Sokoto Malam Junaidu, kuma ya samu halartar Sarkin Musulmi da sauran wakilan larduna daban-daban. A jawabinsa, uban ƙungiya Sir Ahmadu Bello ya yi kira da a tashi a nemi ilimi domin yaƙar jahilci, kasancewar addinin Musulunci ya ginu ne akan ilimi. Ita dai Jama'atu Nasril Islam ƙungiyar addini ce mai zaman kanta da ke da hedikwata a Kaduna, wacce take taimakawa Sardauna wajen ayyukan da'awa a arewacin Najeriya. Daga batun addini sai kuma na siyasa. A ranar 10 ga watan Maris 1964, Firimiyan jihar Yamma Chief Samuel Ladoke Akintola ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar NNDP. Wannan na zuwa ne a ƙoƙarin da yake yi na daidaita fasalin siyasar yankin sakamakon rikicin ƙidayar jama'a da kuma rabuwar kan da aka samu a jam'iyyar NCNC a jihar Yamma. Don haka Akintola ya haɗo kan 'yan jam'iyyarsa ta UPP da wasu daga cikin jam'iyyar AG ta Awolowo da kuma takwas daga cikin ministocinsa 'yan jam'iyyar NCNC, ciki har da shugabansu Chief Remi Fani Kayode. Zuwa ranar 11 ga watan Maris 1964, jam'iyyar NNDP ta samu rinjaye a majalisar jihar Yamma da goyon bayan wakilai 60. Hakan ya tilasta jam'iyyar NCNC mai wakilai tara kacal ta shiga ƙawance da jam'iyyar Action Group mai wakilai 27 domin zama 'yan adawa a zauren majalisar, inda Alhaji Dauda Adebero ya zama sabon shugaban 'yan adawa. Daga batun siyasa sai kuma na ƙabilanci. A ranar 24 ga watan Maris 1964, Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello ya hana cin zarafin 'yan kudancin Najeriya mazauna jihar. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da ministan ƙasa da safayo na Arewa, Alhaji Ibrahim Musa Gashash, ya gabatar gaban majalisar dokoki, cewa babu wani ɗan ƙabilar Igbo da zai sake mallakar ƙasa a Arewa.
Da yake a lokacin ana ci gaba da tashin-tashinar rikicin ƙidaya, sai sauran wakilai suka goya masa baya, har suka buƙaci a ƙwace gidajen mai da otal-otal mallakar 'yan jihar Gabas da ke Arewa. Sai dai duk da wannan gargaɗi na Sardauna, masarautar Kano ta ba 'yan jihar Gabas kimanin 2,000 da ke kasuwanci a Sabon Gari wa'adin kwanaki 2 su fice daga kasuwar. Haka kuma an kori 'yan asalin jihar Gabas a garuruwan Katsina da Gusau da Huntuwa, wanda ba don sa bakin Sardauna ba, da tuni lamari ya ɓaci. Daga batun ƙabilanci sai kuma na yajin aiki. A ranar 31 ga watan Mayu 1964, ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa suka shiga yajin aikin sai baba ta gani bisa buƙatar ƙarin albashi. A jajiberin yajin aikin dai, dubban ma'aikata sun gudanar da zanga-zanga a Legas har suka yi ƙoƙarin kutsawa zauren majalisar tarayya, amma 'yan sanda suka hana su. A wannan rikicin ne aka ji wa shugabannin ƙwadago rauni, ciki har da Michael Imoudu da Alhaji Harun Adebola, sannan aka kama su. An ci gaba da wannan yajin aiki har zuwa ranar 8 ga watan Yuli 1964, lokacin da gwamnatin tarayya ta ƙara ma'aikata kaso 25 zuwa 30 cikin 100 na albashinsu, kuma ta ce ƙarin albashin ya fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 1964. Wato dai gwamnati ta amince ta biya arrears. Daga batun ƙwadago sai kuma na siyasa. A cikin watan Yuli 1964, shugaban jam'iyyar NPC Sir Ahmadu Bello ya sanar da rusa ƙawancen da ke tsakanin jam'iyyarsa da NCNC. Wannan na zuwa ne sakamakon saɓanin da ya shiga tsakaninsu a rikicin ƙidayar jama'a da yajin aikin 'yan ƙwadago. Ya ƙara da cewa 'yan ƙabilar Igbo ba su taɓa zama abokan gaskiya ga arewacin Najeriya ba, kuma ba za su taɓa zama ba a nan gaba. Sannan ya ce hakkin kowane ɗan arewa ne ya tabbatar babu wata kujera a arewa da 'yan siyasar kudu suka ƙara ci. Sai dai a ranar 20 ga watan Agusta 1964, lokacin da ake tunkarar zaɓen majalisar wakilai, jam'iyyar NPC ta ƙulla ƙawancen siyasa da jam'iyyar NNDP ta Chief Akintola mai mulkin jihar Yamma da jam'iyyar adawa ta jihar Yamma ta Tsakiya Midwest Democratic Front da wani ɓangare na jam'iyyar adawa ta jihar Gabas Niger Delta Congress. Wannan ƙawancen mai suna Nigerian National Alliance NNA sun amince su shiga zaɓe a matsayin tsintsiya guda. A nata ɓangaren, jam'iyyar NCNC mai mulkin jihar Gabas ta shiga ƙawance da jam'iyyar AG mai adawa a jihar Yamma da jam'iyyun adawa na jihar Arewa, wato NEPU da UMBC. Wannan haɗaka sun raɗa mata suna United Progressives Grand Alliance UPGA a cikin watan Satumba 1964. Wannan ya sa zaɓen majalisa na Disamban 1964 ya zamo arangama tsakanin haɗakar jam'iyyu guda biyu. Daga batun siyasa sai kuma na ci gaban al'umma. A cikin watan Yuli 1964, ƙungiyar Borno State Union ta gudanar da babban taronta na farko a Kaduna ƙarƙashin jagorancin Abba Jiddum Gana. Ita dai wannan ƙungiya an kafa ta ne a Satumban 1956 bisa ƙudurin neman a cire Borno daga cikin jihar Arewa. Sai dai cikin 1958, Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello ya karya lagonta bayan da ya tura shugabanta Abba Jiddum Gana zuwa London a matsayin jakadan jihar Arewa. Bayan da wannan ƙurar ta lafa ne suka sake dawo da ƙungiyar, amma da manufar raya lardin Borno a ƙarƙashin jihar Arewa. A lokacin taron an amince da shawarwari da dama, ciki har da kafa jami'a a Borno da gina masallacin Shehu Laminu da rubuta littafi kan tarihin Borno da sauran ayyukan da suka shafi al'adun mutanen Borno. To daga batun Borno sai kuma na gasar kyawu. A ranar 1 ga Agusta 1964, Ms. Edna Park ta zama wakiliyar Najeriya ta farko a gasar sarauniyar kyawu ta duniya Miss Universe. An gudanar da gasar ne tsakanin ƙasashe 60 a ɗakin taro na Miami Beach da ke jihar Florida a ƙasar Amurka. Sai dai tun a zagayen farko aka fitar da 'yan Najeriya ba tare da samun wani matsayi ba a gasar. Edna Park 'yar ƙabilar Itsekiri ce daga jihar Yamma ta Tsakiya, kuma.
Kuma ita ce sarauniyar kyawun Najeriya ta takwas. Tun dai a shekarar 1957 aka fara gasar sarauniyar kyau ta ƙasa a Najeriya, inda Grace Oyelude, 'yar Sabon Garin Kano da ke jihar Arewa, ta fara lashe gasar. Daga batun sarauniyar kyau sai kuma na sallah. A ranar 3 ga watan Agusta 1964, Majalisar Malamai ta Jihar Arewa ta kafa kwamitin da zai fidda matsaya game da batun ƙabalu a cikin sallah. Kwamitin ya ƙunshi Malam Nasiru Kabara daga ɗariƙar Ƙadiriyya da Malam Tijjani Usman Zangon Bare-bari daga ɗariƙar Tijjaniyya, sai kuma Malam Abubakar El Nafati da Malam Hussaini Adamu daga ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam. Tun da fari dai, Malam El Nafati ne ya ba da shawarar bai kamata a hana mutane yin sallah da ƙabalu ko sadalu ba, kuma babu dalilin da za a ci gaba da samun hatsaniya tsakanin musulmi game da ƙabalu. A cewarsa, da ƙabalu da sadalu duk sun tabbata a sunna. Da haka majalisar ta kafa kwamitin da zai fitar da dabarun samar da zaman lafiya cikin al'umma dangane da maganar ƙabalu. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu na shekarar 1965, za ku ji hukuncin da majalisar ta yanke sakamakon rahoton kwamitin. Daga batun saɓanin addini sai kuma na siyasa. A ranar 1 ga Satumba 1964, jagoran adawa na jihar Arewa, Malam Aminu Kano, ya kai ziyara Madinatu Kaulaha, inda ya gana da Sheikh Ibrahim Inyas. Aminu Kano ya ziyarci Sheikh Inyas ne tare da amininsa ma'ajin jam'iyyar NEPU, Alhaji Ahmadu Tireda, domin neman tabarruki kafin shiga zaɓen majalisar wakilai ta tarayya. Sun kuma tattauna kan hanyoyin da za a bi domin dawo da Khalifa Muhammadu Sanusi bisa sarautar Kano. A wannan ziyarar ne aka ɗauki hoton Sheikh Ibrahim Inyas yana baiwa Malam Aminu Kano abinci a bakinsa, da kuma wani hoton da shehin yake shafa masa kai. Waɗannan hotuna su Aminu Kano ya fosta da su domin neman goyon bayan mabiya ɗariƙar Tijjaniyya a zaɓen majalisar wakilai ta tarayya. Sai dai duk da haka jam'iyyarsa kujera ɗaya tak ta samu a zaɓen. To daga masu neman tabarrukin shehu sai kuma masu neman tabarrukin sarauta. A cikin watan Oktoba 1964, Alafin na Oyo, Oba Bello Ladigbolu na biyu, ya naɗa Firimiyan jihar Yamma, Chief Samuel Ladoke Akintola, sarautar sarkin yaƙin ƙasar Yarabawa, wato Are Ona Kakanfo. Wannan muƙamin dai ya haska Akintola a matsayin jagoran kare muradan Yarabawa a siyasa. Kuma jam'iyyarsa ta NNDP ta ci gaba da zargin 'yan ƙabilar Igbo da ƙoƙarin mamaye sauran ƙabilun Najeriya. Kuma ya ci gaba da yaƙin neman zaɓe ta hanyar amfani da al'adun gargajiya wajen yaɗa farfagandar cewa 'yan ƙabilar Igbo na neman mamaye harkar kasuwanci da muƙaman gwamnati da ma harkokin siyasa. Daga batun siyasa sai kuma na sufuri. A cikin watan Disamba 1964, Firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa ya jagoranci bikin buɗe layin jirgin ƙasa da ya tashi daga Kuru a kusa da Jos ya ratsa ta Bauchi ya isa Maiduguri. Daga cikin waɗanda suka halarci bikin har da shugabannin ƙasashe masu maƙwabtaka da Najeriya, wato shugaba Hamani Diori na Jamhuriyar Nijar, da shugaba Ahmadu Ahidjo na Kamaru, da shugaba François Tombalbaye na Chadi. A wajen bikin, shugaban Jamhuriyar Nijar Hamani Diori ya nemi a haɗe layin jirgin ƙasar daga arewacin Najeriya har zuwa cikin ƙasar Nijar. Daga batun sufuri sai kuma na zaɓe. A ranar 30 ga watan Disamba 1964 aka gudanar da zaɓen majalisar wakilai ta tarayya. Sai dai tun ranar 19 ga Disamba, lokacin da hukumar zaɓe ta rufe karɓar sunayen 'yan takara, ta bayyana cewa daga kujeru 312 da za a kaɗa ƙuri'a, fiye da 80 sun yi nasara ba tare da hamayya ba. Wannan dai ya faru ne sakamakon yadda gwamnatocin jihohi suke sarrafa jami'an hukumar zaɓe. Misali, idan jami'in zaɓe ya karɓi takardun takarar jam'iyya mai mulki, sai ya ɓuya ko ma ya tsere daga yankin yadda 'yan takarar adawa ba za su gan shi ba, balle su miƙa takardun neman takararsu. A wasu sassan ma har kashe 'yan takarar jam'iyyar adawa ake yi don ɗan takarar jam'iyya mai mulki ya zarce ba tare da hamayya ba. Da 'yan adawa suka ga haka, sai suka shiga yin ƙaura daga yankunansu.
Sai ana jajiberin rufe karɓar takardun su dawo da nufin miƙa nasu. Nan ma dai ba su tsira ba, sai aka riƙa yi musu kwanton ɓauna, ko a kashe su ko kuma a yi garkuwa da su har zuwa lokacin da za a rufe karɓar sunayen. Haka kuma gwamnatocin jihohi sun yi amfani da damar da ke hannunsu ta ba da izinin tarukan jam'iyya su ƙuntata wa 'yan adawa. Misali, lokacin da jagoran haɗakar jam'iyyun UPGA, Firimiyan jihar Gabas Dr. Michael Okpara ya ja zuga zuwa Katsina, gwamnatin Arewa ta ba shi lasisin taro. Amma lokacin da suka isa Kankiya, sai suka tarar da dubunnan shanu sun tare hanya ana yi musu huji. Haka suka ratsa ta tsakaninsu har suka samu suka isa Katsina. Suna zuwa, 'yan doka suka shaida musu cewa lasisinsu ya yi expire, don haka tilas suka koma gida ba tare da sun isar da saƙo ko ɗaya ba. Abin da ba su sani ba shine da gangan gwamnatin jihar Arewa ta shirya gangamin huji a kan hanyar domin hana su isa bisa lokaci. Don haka, ana saura mako ɗaya zaɓe, Dr. Okpara ya gargaɗi shugaban ƙasa Azikiwe cewa idan ba a ɗau matakin gyara ba, UPGA ba za ta shiga zaɓen ba. Wannan dai zani ce ta tarar da mu je mu, domin kuwa Dr. Azikiwe ya gama haƙiƙancewa ba za a yi adalci a zaɓen ba. Don haka, ranar 28 ga Disamba ya buƙaci Firaminista Tafawa Ɓalewa da ya ɗage zaɓe tsawon watanni 6 domin baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya damar gudanar da zaɓen. Sai dai Firaminista ya ce ko kwana ɗaya ba zai ƙara ba, don idan ya yi hakan zai iya nuna cewa Najeriya ta gaza. Sakamakon wannan matakin ne jam'iyyar UPGA ta sanar da cewa ba za ta shiga zaɓen ba. A ranar zaɓe babu inda aka bari aka kaɗa ƙuri'a a baki ɗayan jihar Gabas. A Legas ma ba a kaɗa ƙuri'a ba sai a mazaɓa ɗaya tak. Amma jihar Arewa da jihar Yamma an fito an zaɓi NNA. A jihar Yamma ta Tsakiya kuwa, da UPGA ta fahimci cewa ta yi wa kanta sagegeduwa, zuwa ƙarfe 12 rana sai ta shiga zaɓen. Sai dai lokacin da aka sanar da sakamako, daga cikin kujeru 253 da aka yi zaɓe, haɗakar NNA ta samu 198, abin da ya ba ta rinjaye a majalisa, ko da ta faɗi a raguwar mazaɓu 58 da ba a kaɗa ƙuri'a ba. Don haka haɗakar UPGA ta ƙi amincewa da sakamakon zaɓen kwata-kwata. Ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda ta kaya. Da haka shekarar 1964 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1965 za ku ji yadda gwamnatin jihar Arewa ta haramta wa limamai yin ƙabalu a sallah. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1964? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1965.